A yanzu yanzu Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sa ƙafa ya yi fatali da ƙudurin da ƙasar Birtaniya, ƙasar Canada da kuma Australia suka yi na amincewa da ƙasar Palestine a matsayin cikakkiyar ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta. Firaministan na ƙasar Isra'ila ya kira hakan wani abun kunya ko kuma abun wauta, yayin da ya ayyana cewa amincewa da ƙasar Palestine da hukumomin ƙasar Birtaniya suka yi abu ne wanda ba zai faru ba, tare da ayyana abin a matsayin wani abun dariya. Firaminista Netanyahu ya soki al'amarin tare da cewa wannan wauta ce tsantsa, tare da ayyana cewa amincewa da ƙasar Palestine tamkar goya wa ta'addanci baya ne. Firaministan Netanyahu ya ayyana wannan abin a matsayin saka wa ta'addanci da lada biyo bayan abin da ya zargi ƙungiyar Hamas da aiwatarwa ƙasar ta Isra'ila akan harin 7 ga wata. Firaminista na Isra'ila Netanyahu ya ci gaba da cewa amincewa da ƙasar Falastinu a wannan lokaci ba zai samar da tsaro a cikin yankunan ƙasashen guda biyu ba, inda ya ayyana tamkar bawa ta'addanci ta goma shine. Firaministan na ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana cewa zai amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya gurin ƙalubalantar wannan mataki na ayyana 'yancin ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai cin 'yancin gashin kanta, tare da ayyana cewa zai amfani da dukkan wata kafa ta diplomasiya domin ganin ya ƙalubalanci wannan al'amari. A ƙarshe Netanyahu ya ayyana yunkurin da cewa zai samar da cikas gurin samar da kowane irin zaman lafiya a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya, tare da ayyana al'amarin a matsayin babban wani tushe da zai haifar wa da ƙasar ta Isra'ila babban matsala a ɓangaren tsaron ƙasarta. Amincewar waɗannan ƙasashe uku a wannan rana ya sanya ƙasashen da suka amince da ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa mai 'yanci sun kai zuwa ƙasashe 140 a lissafi. Babban matakin da ƙasar Isra'ila da kuma Amurka ke adawa da shi tun a karan fari. So amma a ɓangare guda, a cikin wata zanga-zanga da aka saba gudanarwa a dukkanin ranar ƙarshen sati ta Asabar, dubun dubatan masu zanga-zanga a manyan biranen ƙasar Isra'ila sun yi wa babban birnin na ƙasar tsinke, wato Tel Aviv, inda suka biya da zango a babban gidan Firaministan wato Benjamin Netanyahu, inda suke kiran cewa a gaggauta dakatar da yaƙin da yake yi a yankunan Gaza domin kuɓutar da 'yan uwansu waɗanda ke riƙe a hannun ƙungiyar Hamas. Wasu rahotanni na wasu hotuna da ƙungiyar ta Hamas ta wallafa a jiya, wanda ta ayyana shi a matsayin jawabin bankwana daga fursunonin da take riƙe da su sakamakon ci gaba da lugudan wuta da gwamnatin ta ƙasar Isra'ila ke ci gaba da a yankunan Gaza. Hamas ta ayyana lugudan wutar da Firaministan ƙasar yake sanya ƙarƙashin jagorancin Eyal Zamir, hafsan hafsan sojojin ƙasar ta Isra'ila, a matsayin ya jefa rayuwar waɗanda suke riƙe a hannunsu cikin hatsari, kuma sun ayyana cewa nan da kowane lokaci wannan rahoton da aka gabatar ka iya zamewa jawabin bankwana, domin nan da kowane lokaci fursunonin za su iya rasa ransu biyo bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ke ƙaddamarwa a cikin yankunan. Da alamu rahoton na ƙungiyar Hamas ya ƙara tunzura masu zanga-zanga, inda suka ɗora alhakin mutuwar 'yan uwansu akan firaministan na ƙasar Isra'ila matuƙar wani abu ya sami 'yan uwan nasu. A cikin dai jawabin da ƙungiyar Hamas ta wallafa a jiya, ta ayyana kowane fursuna a matsayin Aaron 1, Aaron 2 zuwa Aaron 3, inda muka bayyana cewa kalmar Aaron na nufin wani sojan ƙasar Isra'ila wanda ya ɓace a iyakokin ƙasar Lebanon, wani matukin jirgin sama wanda har zuwa yanzu tsawon shekaru 40 ba a san inda ya shiga ba kuma ba a san halin da ya kasance ba. Ƙungiyar ta Hamas sun tura da wani babban saƙon siyasa a ayyana waɗannan fursunoni da sunan Aaron 1 zuwa Aaron 2 a matsayin wani babban saƙo wanda yake nuna cewa nan da kowane lokaci idan ƙasar Isra'ila ba ta shiga hankalinta ba, a iya neman inda fursunonin suke a rasa har gaban abada. Masu zanga-zangar sun buƙaci a gaggauta dakatar da yaƙin baki ɗaya domin kai ga ƙudurin da zai ceto rayukan 'yan uwansu.